Hello guys, barkanku da zuwa Arewa Network. Ok, wannan bidiyon insha Allah zan nuna muku yadda za ku yi backup project ɗinku. Duba da idan aka yi backup, to ana aiki da ZArchiver ne a yi searching, kuma wannan backup ɗin baya working haka sosai. In ka yi sai jima yana searching, kuma sai baka different da yawa, duk wani new project da yake cikin wayarka zai nuna maka shi. A nan za mu nuna muku simple da za ku yi backup ɗin project ɗinku. Da farko za mu yi aiki da MT Manager ne, kun ganta? Za ku yi downloading ɗin MT Manager. Sannan sai mu yi aiki da Sketchware. Ok, to kamar yadda kuke gani, Sketchware ga project nan, wannan project ne duka da na yi. To wane project nake so na backup a nan? Example, sai na ce ok, ba shi ba. Bari na nemo mai ɗan kyau haka. Ok, kamar wannan wanda na yi na YouTube viewers ɗin nan, Arewa Network YouTube viewers, ina so na backup ɗin shi, kawai za ka danne kan app ɗin ne haka. Kun gane? Ok, za ka danne kan shi haka. In ka danne kan shi haka, sai ka danna alamar backup, sai ka yi clicking, kai click, sai ka danna backup. To shikenan, kaga daga nan ya nuna maka folder location ɗin da ya maka backup. Ka gane? To amma wajen ya ɗauke. To abu na gaba da za ku yi, kawai za ku fito sai ku shiga cikin MT Manager ɗinku. To kuna shiga cikin MT Manager, za ku ba ta permission ta wuce, ta wuce, ta wuce, za ta fito da ku har nan wajen. Ok, to abin da za ku yi a cikin MT Manager, ita MT Manager tana showing ɗin hiding file ma tana showing. Kun ga wannan folder ita ne ta Sketchware, sai ku yi clicking a kanta. Ga inda aka rubuta backup, sai ku taɓa kan shi. To inda aka rubuta backup, akwai folder ɗin da ne backup. Kun gan shi nan, new folder, ga shi nan new folder. Ne danne kan shi, name ɗin shi kun ga ya ƙare daga dot. Kun ga ƙarshen shi ya ƙare, to shine file ɗin. To yanzu example, bari na danne shi haka, sai na copying ɗin shi. Kun gane? A'a, bari na nemo folder da zan kai shi. Example. Yanzu example, ina son na kai shi cikin wannan app extractor ɗin nan, sai in danne kan shi kamar da kuke gani, sai in danna alamar copy, sai in danna OK. To kun ga ya dawo. Daga nan ya dawo nan. To haka ake copy a cikin MT Manager. Kun ga na yi copy ɗin shi? To kawai abu na gaba da za ka yi, sai ka danna minimize. Ok, bari in shiga, sai ka shiga cikin Sketchware ɗinka. To in ka shiga cikin Sketchware ɗinka, sai ka danna restore. Kun gane? Sai na shigo cikin ina na idan cikin APK extractor ne. Gashi nan, kun ga project ɗin, sai da selecting, sai in danna select. To successfully zai mun backup ɗin project ɗina. Kun gan shi yayi backup successfully. Idan kuma wani nake son tura, to yanzu backup, yanzu na yi backup ɗin shi. Me zan yi? Kawai sai na zo na sai na shiga cikin file manager ko ZArchiver, duk wanda kake aiki da ita. Gashi nan, kun ga app ɗin, gashi nan ƙarshen shi ya ƙare da .swp, sai ka clicking akan shi, sai ka share, ka tura mutum ko kuma kai wane ne. To amma bana jin idan kuma kuka zo nan directly kuka using the file haka kamar irin ZArchiver ko kuma file manager, ba zai muku showing ba. Kun ga ga Sketchware, kun ga babu alamar wajen da aka rubuta backup a nan. Kun gani? To inda ta bambanta da ita kuma MT Manager kenan. Ita MT Manager za ta yi showing hiding file, ita nan tana hiding ne. To amma kuma gashi nan MT Manager, gashi nan duka nan project ɗin ne, simple ne kawai. Kana backup, sai ka shigo ka shiga cikin folder Sketchware, sai ka nemo inda aka rubuta backup, gashi nan, sai ka nemo project ɗinka a nan. In kana so project ɗin yana ɗan irin ɗan ruɗa haka, sai ka goggoge project ɗin da kai backup. Kun ga duk nan backup ɗinsu ne, ina iya goge su, kun gani? To sai ka goggoge su, in ka goge su sai ka yi backup. Wani yana zuwa da suna, wani kuma baya zuwa da suna. Kun gane? Kun ga wannan Icon Master ɗin, sai na delete. To da ina zuwa cikin Sketchware ɗina, zan ƙara nemo wani project ɗin. Bari in nemo wani. Ok, gashi nan phone number location, sai na yi backup ɗin shi, sai na yi clicking, sai na danna alamar backup. Kun ga yayi? To ina minimizing ma, ka dawo ciki ka ɗan yi refresh, kun gan shi phone number location ya zo da real number shi, da real kai sunan shi, sai ka danna alamar name ɗin shi, za ka ga gashi nan ya ƙare dot wannan SW. To za ka iya goge nan ka canza mai suna ko ma me kake so ka ba shi da sauransu, sai ka danna OK. Ko da ace ka je ka yi searching ɗin shi, Za ka iya zuwa kai searching ɗin shi a can ma main wannan ɗin, kuma zai fito wannan ɗin ma, ko da a ce baka iya copy ɗin ba. In za ka yi copy, da farko za ka fara nemo folder ka da kake so ka yi copy a nan side ɗin. A nan side ɗin ka nemo folder. In ka nemo folder, za ka iya copy ɗinta a home ma, kamar yadda kuke gani. Sai ka danna alamar nan, sai ka copy, sai ka danna copy, za ka ga successfully ya dawo nan side ɗin. Kun gan shi ya dawo nan, gashi nan. Sai ka danne shi, za ka iya cutting ɗin shi ka kai shi duk inda kake so. Sai ka minimizing, ka koma cikin ZArchiver ko file manager, sai ka yi scrolling, za ka gani project ɗinka. Kun ga project ɗin nan, wannan ba shi bane, gashi nan, kun gan shi, wannan shi ne. To, wannan shi ne a taƙaice da za ku yi backup ɗin project a cikin Sketchware.
Ke bari na sake maka bidiyon ka gani yadda za a yi